Ki sake ki mun yunkurin yin ihu a nan. Duba nan ki gani. Acid ne. Da zarar kin yi mun yunkurin yin ihu, zan zuba miki shi gabaki ɗaya a jikinki. Idan kuma kika bi a hankali, zan tafi da ke salin alin ba tare da na cutar da ke ba.
Dan Allah dan Annabi, me nai maka? Me kake so a gurina? Ko me kake so zan baka, ko motar nan, ko jakana, ko me kake so zan baka, dan Allah kar ka kashe ni. Kashe ni.
No, ban zo kisa ba ne. Dan da na zo kisan da tuni na yi, ba a hana ni idan na zo yin abu. Amma idan na tafi da ke, maybe inda zan kai ki kin yi musu wani abin ne. Yi wa motar nan ki mu tafi. Ba magana nake miki ba? Wuce mu je. Wuce mana, me kike jira? Wuce mana. Ko kin ganin ya kala ki tsaya ne?
Dago fuskar ki ki kalle ni. Kin san ni? Sunana Hajiya Jamila, matar Sanata Ibrahim. Da ina so in cutar da ki, da na sa Scorpion tun a hanya ya zuba miki acid. Ko kuwa ya kashe ki a cikin gidanki ba tare da kowa ya sani ba. Amma sai ban miki haka ba. Kin san me dalili? Saboda na haifi kamar ki. Ban san su ma ya rayuwa ta kasance da su ba. Amma abin haushi shine jibiyan da kika wulaƙanta kanki, kika zubar da mutuncin kanki, kike bin manyan masu kuɗi.
Ka san ba wanda zai shigo hotel ɗin nan ba tare da sani na ba ko kuma akan idona ba. Don ko da muka taho ɗin nan, in ma dai wani ya zo, dole ne za a yi mun waya.
To.
Amma ba ta zo ba gaba ɗaya.
Shikenan. Ina son Musa ka kiyaye.
To Hajiya.
Don ba na son ka bar wata ƙofa da zai kawo matsala.
Ina Ai Hajiya, wannan aikin naki babu wani matsala da za a samu ta shiga ciki. Ai an yi an gama.
Musa, ku je kai masa bayani.
To.
Hajiya, mun barki lafiya.
To.
Godiya nake yi.
To. Excellency. Kai.
Ya.
Akwai 10% a cikin wannan aikin.
Ban da abinka, ya za na juya maka baya?
Akwai revenue a ciki.
Kai fa ka kawo ni, ko ma menene?
Akwai bada a ciki.
Kaga, yanzu ma dai ka zo mu je na fara baka plate ɗaya mai kyau. Ka fara cika cikin ka.
To. Yana ai da za ka iya da harkar. Yana. Kai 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 kai. Kai. Kuɗi daɗi. Kuɗi kuɗi kuɗi.
Reception ɗin ma su ma sai da kika haɗa baki da su.
Aikin kuɗi ne. Kuma duk wanda aka ba aikin kuɗi zai yi shi. Ni kuma zan kashe ko nawa ne domin in yaƙo mijina daga cikin halaka.
Alhaji, mota ka siya min? Wayyo Allah daɗi, kashe ni mota Alhaji. Kai Alhaji, na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
To ai ke kin san matsayinki a wurina, ba irin abin da zan miki ba zan iya miki ba. Kuma abin da ya bani mamaki, menene dan na canza miki mota kamar ke za ki dinga kin gode kin gode? You don't need to mention.
Alhaji, ai dole in godiya. Ka san Hausawa sun ce yaba kyauta tukwici ko? Na gode. To Alhaji, ya kamata yanzu ka tashi ka yi wanka saboda ka zama ready. Kaga in ka fito, ma sai in je in watsa ruwa ko?
Wow. Kuma gaskiya ne fa, eh? Ta baran zai in yi wankan ko? Zama stand by ready ke. Baby to baby.
To kai kaga laifi na, ai gwanda ka yi wanka. Je ka fito, ina jiran ka.
Kaga in ka fito ni ma sai in dan watsa ko?
Kin rufe ƙofar nan ne?
Ƙofa ai a rufe take tuntuni. Sai ka fito.
Wa da kika ga wankan baby ayi wannan. Baby. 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 Da Allah da Allah tashi. Baby. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, dan Allah dan Annabi ki tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Baby. Baby. Up, up, yeah, down, baby.
Sannan maganar miliyan 5 da aka ansa a hannun jiya.
Ke sai da kika gaya mata miliyan 5 da na baki?
Ba gaya min ba domin ni na sa a karɓo wannan kuɗin. Don samu in ba su jajare. Sannan Musa direba da kake magana, shin ka manta ni na haɗa ka da shi? Sanadiyya ta ka san shi.
Kai Musa, wai duk abin da yake faruwa kana nufin da saninka?
Ni dai a ƙarshe abin da nake so in gaya maka Alhaji, ka sani kana da yara kuma kana da ƴa mace. Shin idan aka yi mata haka zaka ji daɗi?
Kaco, kaco.
Da wannan nake maka nasiha, da ka duba halin da kake, ka duba abin da kake, ita ma ƴar wasu ce. Idan ka ga dama ka shirya halinka, idan ka ga dama kuma ka ci gaba daga inda ka tsaya.
Musa, abin da nake so in gaya ma shine tun da aka haɗa kai da kai ka munafince ni ka sa na fallasa, to wallahi tallahi bari in gaya ma wata magana, an damu kunu irin na siyasa da daɗi ba daɗi ni honorable na shanye. To abin da zan so in gaya ma, ni da na dama na kunun sai ka ƙi yadda mu sha mu biyu ka ƙi sha, to bari in gaya ma wallahi tallahi yau a gidan nan ka ci taliyar ƙarshe.
Honorable, don Allah, don Allah, honorable, ya ba aiki na ba ne, aiki hajiya. Hajiya! Hajiya!
Don Allah, don annabi wannan rabu kar ma mu asiri maraya ne.
Lafiya? Ina kika shiga ne haka? Tun jiya nake ta kiran wayoyinki ya ƙi shiga.
Zainab, ba za ki taɓa samun wayoyina ba. Da Allah Zainab, da Allah kira mun Sadiq a waya.
Sadiq kuma?
Ni fa ba dan ke ba, ba abin da zai kawo nan gurin. Dan ni wannan na riga na cire rai da ita. Kawai ni na riga na fidda da ita. Kawai na zo ne dan ke. Kuma wai
Na sani Sadiq, amma dan Allah ka yi haƙuri.
To na ji yanzu me ya faru? Me dalilin kiran na?
To Ramlar, ga Sadiq ɗin ya zo.
Na gode Zainab. Sadiq, dan Allah dan Allah ka yi haƙuri. Na yarda da abin da ka faɗa, cewa babu macen da ta yawo kuma ta ƙare rayuwarta lafiya. Don Allah ka yi haƙuri akan abin da na maka. Na yarda da zancenka da kace gidan kara sai gidan kara. Don Allah ka yi haƙuri mai aure.
Shikenan na ji. Yanzu alhajin ya tafi ne, sanatan ya tafi, ba wani wata harkar kuɗi da take shigowa da wani rayuwa cikin unguwa irin na hotels duk yanzu babu su kenan. Kin dawo.
Haba Sadiq, bai kamata a ce ka dinga tuna abin da ya faru a baya ba. Ka yi haƙuri. Na gane kuskure na kuma na san cewa darajar mace ɗakin mijinta. Don Allah ka yi haƙuri.
Shikenan na ji, na haƙura. Allah ma yana tare da mai haƙuri.
To alhamdulillah. Ba da abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ga Allah.
To yanzu me zaki bata dan kin san fa saboda ita fa na zo fa. Kuma ita ta daidaita mu.
To ai Zainab ƙawata ce kuma ta daɗe tana ban shawara akan in daina abin da nake yi.
To amma za a cire min lefe. Nake ɗauka. Eh? Okay. To shikenan. Allah ya samu dace.
Amin amin.